Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Jeudi, yawmul Khamis, Jeudi 11 ga wata na bakwai, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji discours kin da IB, mai girma shugaban ƙasa na Burkina wanda aka yi sani da Ibrahim Traore, dangane da base-base da ke da kwai a cikin Benin da ɗaiɗaikunsu a cikin Cote d'Ivoire, yanda suke training kin 'yan ta'adda, kamar da kwanan baya na kawo muku bidiyo wanda BBC ta yi bayani, ana training kin 'yan ta'adda a cikin Benin, terrorist suna shiga a wani yanki na Najeriya. Wannan ta'addanci da kuke gani yana abkuwa, 'yan uwana musulmi masu hankali, masu kishin ƙasa, tsakanin Nijar da Burkina da Mali, wallahi wa'annan munafukan mutane, babbaƙun Yahudawa tare da jajjayen Yahudawa Turawa, su ne suke haddasa wannan yaƙi. Ba sa da buƙatar su ga an zamna lahiya a yankin Sahel, musamman ma ɓangaren Nijar, Burkina, Mali. Shi yasa kuka ji wannan shugaba ya hito ya yi haɗi da babban murya cewa za su ba da shaida ta hotuna, image da magana wadda za a fahimta cewa tabbaci haƙiƙa waɗannan terrorist suna nan zazzamna a wannan wurare. Saboda girman Allah, in ECOWAS ƙungiya ce ta arziki, in ECOWAS ƙungiya ce ta Allah, in ECOWAS ƙungiya ce mai kishin Afirka, mina na ya hana ECOWAS bata taɓa magana akan ta'addancin da ke abkuwa a yankin Sahel, Niger, Mali, Burkina da ita kanta Najeriya, in dai mutanen arziki na a cikin ECOWAS? Amma da yake ba mutanen arziki ne ba, karnan farautar Turawa ne, kowane kasonsa ake ba su ana sa masa cikin kwantikinsa, saboda haka babu ruwansa da rayuwar talakawa, babu ruwansu da rayuwar al'umma. In duk duniya kowa na so ya halake su dai, in za su yi rayuwa ta izza a cikin izza, to ba su da wata matsala. Saboda haka waɗannan mutane azzaluman mutane ne. Abinda muke kira ga 'yan uwa musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu ji yare na Hausa, duk duniyar da kuke, ku tashi tsaye ku miƙe game da addu'o'in nan da kuke yi. Wallahi waɗannan azzaluman mutane suna nan tsaye akan cewa suna so su ga ta'addanci ya yaɗu a ɓangaren Nijar da Burkina da Mali. Kuma wallahi suna nan ana zuba musu kuɗaiɗayi domin su ga sun yaƙi waɗannan mutane, waɗannan shugabanni zakokin Afirka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traore da mai girma shugaban ƙasa Assimi Goïta. Matsalar Turawan duniya yanzu waɗannan jarumai na guda uku. Saboda haka kuka ga ECOWAS ta tahi tana haɗan ƙarya. In 'yan ECOWAS suna da imani, ba ku yaƙin ta'addanci da ke cikin Najeriya, ana kidnapping kin bayan Allah, ana kashe bayan Allah, ana kame uwayen bayan Allah, ana fyaɗe ga bayan Allah. Ko ɗaya rana kun taɓa ji su yi wata magana a ƙungiyar su ta ECOWAS? Saboda karnan farautar Turawa ne, tare da su ake shan romon. In ECOWAS ƙungiya ce ta Allah, shi Basiru shugaban ainihin wato Senegal, ai cewa ya ba zai ɗauki shugabanci ba. Wane hukunci sun ka tanada mishi da a cikin ƙungiyarsu? Sai wanda ya ce ya hita da cikin ƙungiyar ka shine zaka ce zaka ɗauka ma ainihin mataki. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka muku mataki kakin ku ku ɗauka ma mutanen ainihin Nijar da Mali da Burkina mataki. Allah ka ɗauka musu mataki mutanen ECOWAS. Allah ka sabkan musu da bala'i mutanen ECOWAS. Allah ka ragargazar da su mutanen ECOWAS. Allah ka tona musu asiri mutanen ECOWAS. Allah ka ɗaiɗaitar da su mutanen ECOWAS. Duk wanda Yake ba da goyon baya ga ECOWAS, ga turawan mulkin mallaka, Allah muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, duk inda suke Allah ka sauka musu bala'i a cikin rayuwarsu, duk inda suke Allah ka sauka musu bala'i a cikin abubuwan da suke ci, duk inda suke Allah ka sauka musu bala'i a cikin motocinsu, duk inda suke Allah ka sauka musu bala'i a cikin gidaddajinsu. Jirage da suke shiga suna taruwa don ƙulla makirci ga yankin Sahel, Allah ka sauka musu musiba a cikin waɗannan ainihin jirage. Abubuwansu na ci, abubuwansu na sha, tuhayensu, wurin da suke kwana, Allah ka saukan musu bala'i da musiba. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga ya cutar da waɗannan ƙungiya tamu ta AES, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traore, mai girma shugaban ƙasa Assimi Goita, duk duniyar da yake Allah mun gama ka da shi, Allah ka karya shi, Allah ka tona mai asiri, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka saukan masa da bala'i, Allah ka saukan masa da musiba, Allah ka darkake su kamar yadda ka darkake mutanen Fir'auna. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Kuma wallahi ina kira da babban murya zuwa ga malamai na Najeriya waɗanda suke rishin adalci game da cutar da ake ma talakawan Najeriya. Sai ku hito wai kuna misali wai zanga-zanga, ai zanga-zanga Libi bata kai labari ba. Ai Libi ba zanga-zanga an kai ba, wannan ba adalci ne ba. Ku ji tsoron Allah malamai. Ai Libi ba zanga-zanga ce ba. Turawan Faransa da Amerika suna suka kwararo dolar dala wadda Kaddafi yake sai da mai shekara sama ga shekara 30, in baka sani baka ka tambayi tarihi. Suka zaka suka shiga suka yaƙe shi, suka kashe, suka ɗauki wa'annan kuɗi. Kai misali da Iraq, Iraq ai ba zanga-zanga ce an kai ba, wannan rashin adalci ne. Iraq Amerika ce ta shiga gaba ta yaƙi Saddam Hussein. Tun me kuke rashin adalci a cikin magunguna? Daga wannan ba zanga-zanga ce ba. Ina ji haushin irin waɗannan magunguna ga bakunan malamai suna hitowa suna haɗu wai Ilibi wai zanga-zanga. Wani na yin zanga-zanga Libi? Yaƙi ne aka shirya tsakanin Amerika da Faransa. Faransa ita a shagoran yaƙi. Suka zaka suka yaƙi Kaddafi. Me an magana zanga-zanga a ciki? Haka ita ma Iraq kowa ya gani ainihin wato Saddam Hussein, Amerika ta jagoranci yaƙi saboda manufarta. Da haka a bar gama shi da zanga-zanga. Wannan horishin adalci na kuma wallahi Allah sai ya tambaye ku. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye darajar ƙasar Nijar. Allah ka kare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka sabkan muna da ruwa masu albarka, abinci mai albarka. Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarka, bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mu na zakin mu. Allah ka tsare mu na shi. Allah ka tsare mu na shi. Allah ka tsare mu na shi. Allah ka kiyaye mu na shi. Da mataimakinsa Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake su, da ainihin wato ministrori irin su Tumba da Modi da su Colonel Ibiro da ainihin gubernar da sarakinmu na gargajiya da suke bayar da goyon baya domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba, talakawa sun ji daɗi. Allah ka taimake su da taimakonka. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.